Ina jin ki.
Na ga wai ciki ne da jama'a, shi yasa na ce bari in kira ki. Ki fita waje saboda kar su ji maganar da za mu yi. Dan Allah ki taimake ni, ki yi haƙuri. Yaron nan yana nan a hannun Allah, bai da wani zance sai naki, mere mere sama mere ƙasa. Wallahi ban sani ba ne. Shi yasa kika ganni hakan, da na sani wallahi tallahi ban san yin abin da na ba. Ki taimaka. Ki ceci min yaron nan dan Allah.
To ina ita Hajiya Saratu Dubai din?
Ai wallahi tana nan da kika ga mun, wallahi da wallahi ban sani ba, da na sani da na bin maganar ki. Ki haƙuri, na shiga uku.
A kin ga, ki tsaya. Kin dai san ni. Kin ga yanzu wannan kiran da kika min na fito? To wallahi tallahi kin ci albarkacin ke kin haifi Abubakar. Kuma ki gode ma Allah ni a gidanmu ba irin wannan tarbiyyar aka bani ba. In ba haka ba irin rashin mutuncin da zan miki ke karan kanki sai kin da kin sani. Kar ki manta irin abubuwan da ke da ɗanki kika min. Na share naki, na yi haƙuri na ƙyale ku. Don haka ni ba komai, yanzu ki tashi kawai ki tattara ina ki ina ki tafi.
Allah ki haƙuri, ki taimake ni. Ki je ma ki ɗan gan shi ku gai ku yi ido huɗu, dan Allah ki haƙuri da shi dan Allah.
Da waye? Kin ga? Ba ban ga laifinki ba, saboda na tabbatar da ke ce kika haifi Abubakar da baki bashi wannan upbringing ba, amma ba ɗanki ba ne ba, zuwa kika ɗauko shi.
Ki haƙuri dan Allah. Allah so ki
Dan ba kya so in bi ki da hauka ki bar ƙofar gidan nan.
Wai, wayo Allah na, ki haƙuri na raya. Wayo Allah, wayo.
A'a, ki sake min kafa na mana.
Ki haƙuri dan Allah.
Bara ki sake ni ba. Wallahi tallahi ki sake min kafa na ni ki bar gurin nan.
Wayo Allah na ya shiga uku.
Ki sake.
Wayo na shiga. Wayo, wayo na shiga.
Oh. Bara ki sake, to bari in kira karen gidanmu.
Ya, wayo, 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 wayo.
Tiger! Wato sai zo ya bi ta. Ɗauko min Tiger.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. A ganin. Nura.
Ga kanan ban gane ga kanan ba, me ka gidana?
Dan Allah kai haƙuri, abubuwan duk da suka faru na gano kuskure na ne yanzu. Saboda haka yarinyar nan babu wanda za ta iya zama da shi in ba kai ba, saboda na fuskanci kai kaɗai kake son ka saita rayuwarta.
Allah.
Dan Allah kai haƙuri ka dada yarinyar nan, ka rufin asiri.
Allah ba Allah tsaya ba wani da Allah Nura. Matata muna zaman lafiya da ita, ka gurɓata mata rayuwa. Daman tun daga can daman baka mata tarbiyyar kirki ba. Ka lalata rayuwarta. Ka ɗauko ta ka bani, ba irin ƙara da ban kai maka ba akan yarinyar nan, ka ce wai har kwana 3 yarinyar nan take ba ta kwana a gida. Anya kai ka haifi yarinyar nan kuwa? Ha ba, hauka ake yi. Hauka ake yi.
Ka yi haƙuri Nura, ka rufa mun asiri, ka yi haƙuri, duk abin da ya faru na san kuskure na ne. Ni na ja, ka yi haƙuri.
To wallahi tallahi ko ka bar ƙofar gidan nan ko maka rashin mutunci, ka tafi ka bar mun ƙofar gida.
Ni za ka buge?
Sai
Dan Allah dan Annabi Nura, kana ji? Yaro, yaro wanda nake so da kai, dan Allah dan Annabi kai wa Allah kai wa Annabi. Yarinyar nan yanzu idan ba kai ba na jin akwai wani da za ta iya zama da shi, babu. Kai kai.
Kai durkusa kai go?
Eh.
To baba, dan Allah ni ka kwanciya ne, dan ya Rasulullahi ka rufa min asiri kamar ƙofar gidan nan.
Dan Allah ka tashi, dan Allah ka
Kai ba tsuguna, ni kwanciya ne, kwanciya ne, dan Allah ka tafi kawai. Yawo, ka je kawai. Hauka ma to ake a kawai. Yarinyar tana da ciwon kanzamau ciyan zamanin nan. Na fita na wallahi.
Nura. Nura. Nura.
Buƙatar mai ne?
Eh, fasta ɗaya za a sa. Nawa ne? To ba matsala, a sa mu.
To, ba shi kuɗin ko?
Malam, nawa ne kuɗin ka?
25.
Na kuɗin da na baka cire ka bashi mana.
Wace wata irin juyayyen mace ce? Kin bani kuɗi jiya, yanzu ya ƙare, ki biya shi kawai.
Me amfanin ka? Ina kuɗin da nake baka? Ina kake kai su? Ka mai da ni bankin ka ne ko ka mai da ni ATM ne? Ko da yaushe ka so ciran kuɗi sai dai ka zara a ciki na.
Eh to bari in gaya miki, bari ki ji. Alaƙa ta da ke shine duk inda muka je za mu siya abu, ke za ki dinga biyan ba wai ni zan dinga biya ba. Ni ba bari ki ji, ni ba wai na damu da ke ba ne fa. Ni duk abin da nake so ba shi za ki dinga min in dai kina so mu ci gaba da alaƙa da ke. Idan ba haka ba ko sai dai kowa ya kama gabansa. Shine kawai gaskiya, an gaya miki.
Ka san ni wace ce? Baba na na da kuɗi ko dad ɗina baya.
Ni kike gaya ma haka?
Kai kai kai, wani irin hauka ne wannan da daƙiƙanci ka zo ka samu mata kawai ka gaura mata mari?
Kaga malam ba ruwan ka ciki. Malam ka biya ka.
Kai, amma duk inda aka yi wannan bai da mutunci wallahi. Kin ga kwantar da hankali. Wannan marin da yi kawai kamar ni ya mara, ki kwantar da hankali. Kin gane? Ki kwantar da hankali, ki hankalin ki ya dawo ƙasa. Ni idan kin aminta da ni akwai maganar da nake so ni da ki. Kin gane? Eh, ni ba wani abu ba ne, kawai na ji kin min neman auren ki nake so. Babu damuwa. Kin gode, babu damuwa ki.
Na gode.
A to hajiya, ni na kuɗin lemon kuma.
Ba baka kuɗin boy?
Ba ban kuɗin ba.
Buge ba giro kenan.
A ba a.
Hajiya.
Sa na sani.
Wane ne kai? Kuma kai wani irin mutum ne?
Mutum ne ni kamar kowa yadda kika sani. Sunana Abubakar.
To me yasa nake ganin ka duk inda na je? Duk inda na je sai in ganka kana sana'o'i daban-daban. Me yasa?
Kina ganin mutane.
Ba mutane nake gani ba, kai nake gani.
Ba wani abu ba ne ba, kawai dai normal mutum ne ni kamar kowa da kika sani. So ina da mahaifiyata guda ɗaya. Kuma mu talakawa ne, ina da buƙatar na kula da ita, shi yasa kika gani a kowane wajaje da yawa ina yin sana'o'i kala kala. Amma ba wani abu ba ne.
To ina son ka bani dama, ni zan taimaki rayuwarka.
Ki taimake ni kuma? Ai Allah shi zai taimake ni.
Na sani, amma Allah ba zai sauko daga sama ya taimake ka ba. Ni ce sila.
Haka ne.
Haka kawai ya za a yi haka? Kai ka san irin wahalar da na sha na samu wannan aiki, kuma bayan haka har ba su suka ni ci bashin ma har yanzu ba akwai wanda ban gama biya ba.
Ga ta ma tana kira. Assalamu alaikum. Oh, okay, to ina zuwa.
Wane ne?
Bari in shigo da ita, busy tana zuwa.
Wannan wahala da na sha ga bashin ma har yanzu ba wai na gama biya ba ne. Amma ko ka kama ɗanyen zance wani kai kai.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam. Amu alaikum salam. Baya Allah san da zuwa.
Ina
Ina gajiya. Zauna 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 da kyau mana, zauna.
Umma, wannan ita ce wacce nake miki magana a kanta, Mero.
Na'am. To.
Mero ga mama na.
Me rama dasa daso da ado.
Umma ya aiki.
Mai rama dasa daso da ado, lafiya kalau.
Ya mutanen gida.
Gida lafiya alhamdulillah, sannu.
Yawwa.
Gashi kuma kin zo kin samu ina ta ɗan haɗa.
A ba komai. A Umma, daman na buɗe masa shago ne na saida kayan kicin. Shi na ce ya kamata in zo in gaya muku sai in kai ku kuje ku ga shagon.
Eh to
Flask ne da su kuloli da dai abubuwan da ba za a rasa ba.
haka to ba matsala. Muna iya tafiya kenan ko?
Ba.
Tunda kayan nan ma ai ba wasu da ɗazuma da na gama wanka na sa.
To shi ke bismillah.
Kuma kin ga yadda waje
Ikon Allah. Alhamdulillah, yanzu duk wannan nashi ne shi shi kadai? Masha Allah. Wannan kuma ba menene?
Plants ne hawa-hawa ne fa, akwai babban shi akwai ƙaramin shi.
Ikon Allah. Irin dai langan na tamu ta da. A'a. Eh, lallai. Allah ya sanya alkhairi. Allah ya kawo kasuwa. Ke kuma Allah ya daɗa miki buɗi na alkhairi. Kaga kaya ga su nan, masha Allah. Ya. Wallahi ina ƙaunar ki har cikin zuciyata. Ki auri yaron nan mana. Kin gani ba shi kenan ba? Kin ga asiri yaro ai.
Ba wannan magana tsakanin da ita, ba mu taɓa yi ba.
A'a. To ai daga haka sai ka gani idan Allah ya sa aka yi auren. Allah ya dafa muku sai a buɗe wanda ya fi wannan. Shi ne ai. Dan Allah kin ji yarinya? Ku shirya kanku, kin ji ko? Dan Allah. Allah ya sanya alkhairi. Yan nan me kika ce? To ba komai. Ni na gane. Na gane, ba matsala. Gaskiya wannan yarinya ba abin da zan ce. Gaskiya sai dai gobe.
Gaskiya ba na son ko da wasa ka yi tunanin na zame maka burden ko matsala a rayuwa. Kwata-kwata ba na son ka yi tunanin haka. Amma idan har kai kana ganin mun dace za ka iya rayuwa da ni, to babu matsala. Za ka iya aure ni.
Wannan ba wata matsala ba ne. Ki sani cewa kin yi min dukkan wani abu da ya kamata a cikin ma rayuwa. Na yi wata iriyar rayuwa da ba daɗin gani ba daɗin ji. Sana'ar da zan yi yau ina tunanin ya zan yi ta gobe domin in samu abin da zan kai bakin salati. Amma yanzu yau ki duba yadda kika jawo da ni, ke ce sanadi, ke ce sila. So ki sa zuciyarki cewa in akwai abin da ya faru so zan yi miki shi a shirye nake.
To shi kenan, na gode.
To alhamdulillah Jidda. Kin ga dai gashi yanzu mun yi aure. Yanzu ba wani ɓoye-ɓoye, ni dai talaka ne kamar yadda na gaya miki. Eh, amma dai rufin asiri dai Allah ya yi min. Abin da nake so da ki shine kin san shi zaman aure zaman haƙuri ne. Idan muka yi haƙuri da junanmu to za mu cimma junanmu wata nasara. Sannan kuma duk wani abu da ya faru a rayuwarki a baya, da Allah ina so ki mai da shi kaman a mafarki ne. Kin gane? Zaman lafiyarmu a gidan nan shine zaman lafiya kuma shine zaman lafiya na. Ina fata Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amma dai ya kamata ka zo mu je wurin baba mu same sa sai in masa magana akan ya canza maka sana'a.
Kar ki damu, akwai lokaci, wata ran sai labari. Amma a yanzu dai ina jin daɗin wannan sana'ar da nake.
Duk da haka babu matsala. Rufin asiri ai shi na Allah ne, kuma ina godiya ga Allah da ya bani kai a matsayin mijina. Amma idan muka je kai masa bayani da kanka zai fi fahimta.
In lokacin ya taimake mu ya zo zai taimake mu insha Allah. Amin amin.
Na kira ka Nura saboda ga ta ta amince ta ce za ta zauna da kai a matsayin mijinta, to ina so ka riƙe ta bisa amana. Sannan alfarma ta biyu kuma, ina so sana'an nan canja ma ita don ka samu mai ɗan ƙwaro wacce za ta riƙe ka ta riƙe iyalanka.
Babu komai, in Allah da zan riƙe ta amana. Kuma maganar sana'a a banni dai in ci gaba da wankin motar da nake, Alhaji. Eh, ina Eh, hankali na ya fi kwanciya da ita wallahi.
Kana ga ta wadatar ma? To alhamdulillah.
Eh, eh.
To ba komai. A to ke Jidda ba matsala.
Eh Abba, sai dai kuɗin hannuna sun ƙare, na siya abubuwa da
To zan miki transfer 200 ta yi?
Eh Abba, ya isa.
To shi ke.
Na gode.
To shi kenan. Bari in shiga ciki.
Ya sana.
Sannan
Ka kwanta ne?
yau farin cikin jin kuma ga kuma bacci ya ɗauke ni ban ma sani ba.
Allah sarki.
Bacci ya hanya.
Lafiya lau.
Kin sha kina jin zafin nan ko?
Kai. Wallahi akwai zafi.
Allah. To ya aiki ya
Lafiya lau.
Kin same ni ma har na fara gyangyaɗi. Na sun ɗauke wuta, zafi, so abin da ya sai a hankali.
Allah sarki. Allah na gode maka. Ina cikin farin ciki kuma na yi babban sa'a da Allah ya mallaka min kai a matsayin mijina, wanda baya son ya ganni a cikin damuwa, mai ƙaunata a duk lokaci. Ina roƙon Allah, Allah ya sa ko a aljanna ni da kai za mu tashi saboda ba na son abin da zai raba ni da kai.
Amma ni ina ganin kamar na fi ki dace. Kin san me dalili? Yanda nake jin kaina yanzu, nake jin na kai in kira kaina a matsayin autan maza. Sabida samun dace da mata kamar ki a wannan yanayin gaskiya ba ƙaramin aiki ba ne. Duk wanda kuwa ya dace ya samu mata kamar ki, to na tabbatar da cewa ya yi sa'a. Ba kya son ganin mijinki a cikin damuwa? Kullum kina so ki ga ya farin ciki, takanas ta Kano za ki tafiyayya, ki yo mai abinci na musamman ki kawo mai tun daga gida har inda yake. To gaskiya wannan ba ƙaramar nasara ba ce ba. Ni ne da farin ciki, sannan kuma ni ma zan ƙara gode wa Allah.
Ni ce na yi sa'a ba kai ba.
Ni dai na yi sa'a dai. Ni ne sa'a.
To shi kenan, sai ma ka ga abin da na kawo maka.
Allah. Ni sa na fara alheri. Yawwa, assalamu alaikum. Sannu zuwa.
Yawwa, sannu. Lafiya lau, ya aiki?
Me ake so?
Ina son jug mai shida. Ina son full flask na cin abinci. Kana da grater na mai uku?
Eh, akwai. Akwai na electric ne so muke akwai.
Eh.
Su iya su kenan za a haɗa.
Eh. Amma dai nan sabon waje ne ko?
Eh, gaskiya dai ba mu daɗe da fara sayar da abubuwa wajen ba.
Shekarunka nawa ne? Ka taɓa yin aure ne?
Da tambayar haka.
Ah, no, feel free, kar ka damu. Bari in je mota to. Da Allah ka haɗa min kayan, na yi fakin a can baya saboda nan go-slow ya yi yawa, bana son in biyo ta nan kuma in rasa inda zan juya. Idan ka haɗa min ina mota sai in sallame ka ko?
Ya kasuwa, ya kowa da kowa?
Kasuwa alhamdulillah, sai dai addu'a. Amma dai ba laifi, abubuwan suna ta tafiya dai alhamdulillah.
To yanzu dai ka dai san cewar wannan kasuwar dai ba a daɗe da fara ta ba. Don haka ya zama dole mu riƙa haƙuri da duk abin da muka gani. Ina son dan Allah da Annabi ko ma me ka gani idan ka je ka yi haƙuri. Tunda sabo muka buɗe har lokacin da Allah zai kawo mana kwastomomi da yawa. Ɗazu da na kawo maka abinci ina fitowa sai na ga wata za ta shiga shagon tana ta min wani irin kallo, ban gane ba. Wace ce ita?
Dama akwai magana da nake so na yi da ke akan wannan. Ta shigo wata iri da ita. Ba ma agogonta duk wasu iri, ba kyan gani ba daɗin ji. Sai wasu irin tambayoyi take min. Wai shekarar ka nawa? Kana da aure? Saurayi ne kai? Tana ta min wasu tambayoyi dai kawai ni Irin dai ban ji daɗi ba gaskiya, na share ta, ba na son wannan magana.
To me yasa?
Ni ma ban sani ba.
Ko dai tana son ka ne?
Kin ji ki. Yanzu kina sanin akwai wata mace da za ta ji ra'ayina ne ina da ke? To tun da na same ki ai kuma na gama na rufe. Kuma kullum ma na kulle da na yi sai da na tafiya mai nisa kimanin da yawa dai.
To ai ba daga nan take ba. Ka san duniyar nan yanzu babu tabbas. Na san da ka ganta wani abin ya ɗan gitta.
To me ma zai haɗa da ita? Ki sha kurumin ki, matar da ko girki bata iya ba. Abincin nan da zan ci ma ya sa nan aje hula a gefe ba ta iya ba.
To wa ya faɗa maka bata iya girki ba? Ni wallahi ba na son haka. Ka dai san cewar kasuwancin nan ka je. To idan baka sa hankalinka a aikin a kasuwancin gaba ɗaya ba, ka ce za ka yi wani abu daban, sai ka ga abin bai samu albarka ba, ka zo ka ga komai ya lalace. Don Allah da Annabi ka kiyaye. Ita kuma Allah ya ɗora mata aniyanta, aniyanta ya bi ta. Wanda lalaci ina ruwanta?
Ba kuma ma zan biye mata ba.
To Allah dai ya sa.
Yanzu akwai mace da za ta ji ra'ayina ne ki sani a kanki? Babu.
Allah dai ya sa ni.
Wannan girkin ba, dan ma ba wai na fulawa ba. Gajiya a kai kenan. So ana ma ba ƙoƙarin ki ai.
Ah, babe, da matsala fa. Akwai matsala. Kuɗin gida ya ƙare. Ya za yi? Ba ka fa za su iya ba mu notice ba da yadda aka yi mu saida.
Allah. Allah rufe bakinka in dun kuɗi ne.
Kaji yanzu tun da ta yi aure ATM ɗinki zaki ba mu je mu ci gaba da amfani da shi.
Shi ne bayani.
ATM ɗina kuma.
Eh mana, da an ji ƙyar sai dai mu ce luƙui.
To ba matsala. Ni fa ko me zan iya muku. Ni dai a kawo min kayan harka a nemo min magani.
Kar ki damu in dai wannan ne.
A kar ki damu. Kina ma shan cok.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, to Usman.
Na gode. Yawwa.
Sai yadda dai kayan suka kama.
Sai zuwa na gaban Allah ya kai mu.
Yawwa, to sai ka shigo din.
Yawwa, na gode.
Nagode.
Yawwa, sai ka ji ni.
Sauka lafiya. Sai
Yawwa da.
Salamu alaikum.
na ji ka. Amma alaikum salam. Ah. Sannan zuwa.
Barka dai. Bismillah.
Sannan zuwa.
Yawa ya kasuwa.
Ya hanya. Wallahi alhamdulillah, ga kasuwa ana ta
Eh, ai na gani gashi ana ta ciniki.
wallahi wallahi.
Kuɗi na zo ka bani.
Kuɗi kuma umma?
Yi kuɗi mana. Ba gashi yanzu na ga wani ya fita ya yi sayayya ba? Ai akwai kuɗi a hannunsa.
Wannan kuɗin ai haɗa su ake sai a lissafa mu.
Wani irin haɗa su ake a lissafa? Wannan wani irin magana ne? To kuma dan na ce ka riƙe amana, ai to a gabanta na faɗa, kai banda abinka, a gabanta zan ce ka riƙe amana ne? Ai ba zai yiwu ba. Ko ba haka ba ne? Kai, in za ka saki jiki ka saki jiki, ka ci kuɗi, ka ci arziki, ka ci arziki. Na me? Ni fa na ji labarin babanta fa ɗan siyasa ne fa, ɓarawo ne. Kuɗin aikin da gwamnati ta ba su su yi mana aikin kwalta, ruwa, wuta, duk asibiti a gyaggyara. Gaba ɗayan gaya maka mutanen nan ba su komai ba, matsiyata barayi, sai dai kawai kowa sun tara suna ta ci ne kawai su su kaɗai. To tunda Allah ya sa ta samu ta baka, ya tara ya bar mata, ita kuma ta samu tana kawo maka ciwon, ta buɗe maka shago, tana ƙaunar ka, me ya kamata kai? Kai ma ba sai ka buɗe bakinka ka wanke ka ci arziki ba, ka bar arziki inda yake, sai ka zauna ka ci wannan tarawa ake, aka tara me? Kar ka ƙara gaya min magana wani an tara kuɗi, ba ruwan da magana an tara. In za ka saki jiki ka saki jiki, ka ci arziki, ka ci arziki. Ka sha wahala kana ɗan yaron ka tun yanzu a haka baka ci arziki ba, me ya rage maka? Ai so kake ka tara mata kuɗin ita ta gama arzikin ta bunƙasa, kai kana nan a lalace a banza ko? To wallahi tallahi ba zan ga haka ba, don baka isa ba. In za ka buɗe idonka ka buɗe idonka, in za ka kawo kuɗi mu ci arziki ka kawo kuɗi mu ci kuɗi. Dan me? Ka gani fa ban zo wahala ba, ba zai yiwu ba in gama gyara wasa sannan ka ce wani an ce a tara, ba zai taɓa yiwuwa ba, bari in gaya maka. Ehe.
Shikenan ba matsala, ki je gida zan kawo miki.
Ta, ina jiran ka, da yaushe za ka zo?
Ina tashi daga nan ma ba zan je ko ina ba, zan mutu.
Ina jiran ka, in ka tashi ka zo, ina jiran ka. Kuma ina jiran kuɗin, kar ka kuskura ka zo min hannu banza, na gaya maka.
Allah kiyaye.
Amin, sai ka zo.
Na zo ne daman akwai abin da yake faruwa tsakanina da yarinyar nan. Yarinyar nan tana min abubuwan da bana jin daɗin su. Tun ina haƙuri, to gaskiya haƙuri na ya kusa ƙarewa, kuma bana so a samu matsala a Alaji. Yarinyar nan sai ta ɗebo ƙawayenta su zo gida, banda shan shisha da abubuwa ba abin da suke. Ni ban san ma ta fara shaye-shaye ba wallahi Alaji. To kaga gaskiya zaman aure haka ba zai yiwu ba.
Zama ne na a raya sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma gashi an shigo da wasu irin abubuwa wanda sun wuce tunanina. Shine na ga ya kamata gaskiya an kawo maka ƙara.
To ai ni Nura, ni da farko da ni kaga ba malami ba ne, bare in ma nasiha ko kuma ma wa'azi akan abin take cewa ko laifi ne ko ni ba zan wani ganiya nake ba. Amma abin da na yadda da shi shine yarinya tana da iko tawala a gidanta yadda ta ga dama. Ba na aura ma ita ba ne ka takura mata ko ya zama tana kurkuku. Walawa ya kamata ta yi. Ha, ko ban da abin ka shan shisha ai ban ɗauke shi wani abu ne na populejo ake shan sa kawai, mutum ne yana da ra'ayi ya dan wata ya dai haka, shaƙatawa ce. Ke me yasa yan samarin nan naku da kuke makaranta ki riƙa kira su man kuna sha tare?
Ba na gane kan Abubakar. Umma kwata-kwata ba shi da lokaci na.
Ki haƙuri.
Tun da ya haɗu da wata mata wallahi Umma ina cikin matsala.
Ni ai tun da ya tafi ni rabona da sa ɗan bawan Allah nan a ido, ni na manta kwanakin. To bai gida ina ya je? Wace mata ce ya haɗu da ita?
Ni ma ban san ta ba. Amma tun da ya haɗu da ita ne ake matsala. Da Allah ni Umma ki taimake ni.
Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki, kin ji? Kar ki kuka mana, ki kwantar da hankalinki, ba ina nan ba? Insha Allahu zan duba shi, idan ya zo zan masa faɗa, kin ji ko? In ya zo in Allah ya yarda zan masa magana, kin ji? Ya haƙuri. Ya haƙuri. Kwantar da hankalinki, ki haƙuri, bari zai zo. Zai zo ya same ni. Ina nan ina jiran shi, ni tun ranar da ya tafi wallahi na kwana biyu ban gan shi ba. Yana zuwa za ki ji labarin abin da muka yi da shi, kin ji? Ya haƙuri, ya na ce kai ki kuka, ki haƙuri don Allah.
Umma.
Kuma ba ta wuce shasi a ƙasar nan ita kwata-kwata. Yanzu haka ma abin da ya zo da ita saboda ina tare da ita ne. Shine na kawo miki ita ku gaisa.
To matanka Mera tana ta faman neman ka.
Umma, ki rabu da wannan magana. Wannan ita ce za ta taimake mu a rayuwa. Ita za ta cika mana burinmu. Ta sanadinta kuma insha Allah za mu bar wannan gidan da muke ciki na gado. To, ki ban maganar.
Umma, ni dai na ga ɗanki ina son shi. Kuma da taimakon ki nake so ke ma ki amince min. In Allah ya yarda ni zan taimake shi. Daga Abubakar Sadiq ya koma Alhaji Abubakar. In Allah ya so ya yarda. Insha Allah wannan gidan ma very soon zan sa a canza muku shi.
Umma.
Na'am.
Na je gurin su magajin Kaura wallahi ban gan shi ba. Kuma na zaga ta baya ina ta neman shi ban ga Abubakar ba.
Yaya haka? Bana nan, ki dinga haƙuri mana, ni shekara nawa mijina ya rasu ya bani da shi. Haka nan nake zama ni kaɗai ba tare da miji ba. Amma ban damu ba. Kwana biyu ba ki ga miji ba, kin matsa ma rayuwanki, kin matsa ma rayuwar mutane. Menene dalili haka tsakani da Allah?
To Umma, ni fa matarsa ce, ita kuma ba matarsa ba ce ba.
Ke bari in gaya miki gaskiya. Idan baki fita harkan ɗana ba, ban haife shi saboda keke kaɗai ba. Namiji mijin mata huɗu ne, haka addinin musulunci ya shara'anta cewa namiji aure mata. To dan me ya aure ki ya kaɗai zaki biki matsa mishi? Haka kawai zaki biki matsa mishi, ba shi da daman ya rawan gaban hatsi, sai ki bi nan inda ya biki dinga biki na kan shi aka fara aure ko kuwa yaya? Me dalilin haka?
Umma da Allah da Annabi ki taimake ni Umma. Ki ma Abubakar magana ki ce Abubakar ya dawo Umma. Wallahi ba zan iya ba shi ba Umma. Umma ki taimake ni ki dawo.
To ba zan mai magana ba. Ko an haife shi saboda ke kaɗai ne? Ko dan ke kaɗai ne na haife shi a duniya? Ba fa dan ke kaɗai na haife shi a duniya ba. Yaro ne matashi yana daidai da auri mata huɗu. Haka addinin musulunci ya tsara mishi. Ya aure ki ke kaɗai zaki hana shi rawan gaban hantsi na dalilin me? Kin bi kin matsa ma yaro, kin takura mishi. Dalili?
Umma ni ce ba.
In ke din banza ke wace ce zaki fita ko sai na bata miki rai?
Umma ki haƙuri ki nemo Umma.
In nemo shi.
Umma wallahi ba zan iya ba.
Ke dai da wahalar neman shi Shi ya bi ya zama miki dole sai ki je ki ta faman yawon neman shi, amma ni ba zan je wahalan yawon neman shi ba, kin ji in gaya miki. Har kawai zaki bi ki damu yaro, yaro ba dama ya sake sai ki dame shi, ki yayi nan ki bi shi, yayi nan ki bi shi, kin hana shi sakewa. Dalili ko na haifa miki saboda ke kaɗai ne.
Umma, me na miki, Umma? Umma, ki taimake ni, Umma, da Allah ki nemo mu Abba.
Bari in gaya miki, daga yau sai idan kika sake zuwa nan gidan kika dame ni, wallahi ranki sai ya ɓaci. Tashi ki fita ki bani guri. Ki tashi ki fita ki bani guri na ce.
Wayo, wayo Allah na.
Tashi! Dalla tafi ki ba mutane guri, zaki dame ni.
To yarinyar nan wayar ta yaƙi shiga, ni ban san ina ta je ba. Bari in buga gidan su gurin babanta. Ah, ina wuni? Na gajiya. A Jidda ne ban ganta ba a gida. Wallahi ban ganta ba tun ƙarfe 6 ta fita, wallahi har yanzu bata dawo ba. Kan na damu kuma Alhaji. Akwai matsala fa. Kai, kar fa na damu kace Alhaji. To wallahi ni dai gaskiya a cikin damuwa nake Alhaji. Wallahi bata dawo ba kuma ban san ina take ba. To shikenan sai na kira ka. Na san inda take. Alhaji, ƙara na kawo maka akan Jidda. Tun jiya da ta sa ƙafa ta fita ƙarfe 6 na yamma. Har wayar garin yau wallahi ban sa ta ido ba. Ban san ina ta je ba, ban san ina ta kwana ba. Ni na ɗauka ma nan gida ta zo ta kwana, kuma na zo ban ga alamar ta ba. Kaga Alhaji, irin wannan ai ba tsari ba ne. Addini ba haka ya koyar da mu ba. Kuma ni na san ba haka kai mata tarbiyya ba. Saboda kai mutum ne wanda ka san abin da addini ya ce kuma kake tarbiyyar 'ya'yanka yadda Allah ya ce a yi.
To sai me? Dan matar aure ta fita, ya ba za ta fita ba? Tana da harkar ta, kana da harkar ka. To me in ta dan bata kwan mu nan sai ta kwan uku ma ba ta gida ba, it's normal kawai.
Jidda?
As usual, kware kuwa. To ai tarbiyyar gidan kai zaka yi, in ka san kana ganin tarbiyya ce, ni ban da tarbiyya kenan ka zo ka ga ko ku amu ba mu iya ba da tarbiyya ba, mu ba ta tarbiyya ba. To mu haka tsarin gidanmu yake, duk wanda yake son ya abin da ya ga dama yana da right yi abin da yake so. Saboda haka ka je in zaka iya zama da ita a haka, in ba za ka zauna da ita ba ka sallame ta, ka sauwaƙe mata. A'a.
Ba haka ba ne Alhaji, ni abin da nake tsoro shine ka san shi zaman aure ana yin sa ne ɗan haƙuri. Kar a zo haƙuri na ya ƙare in zo in aikata wani abu kuma a zo ana yama ɗiɗi ana na zaman aure.
Kai dakata. Matarka ce, idan kana son ta ka jira ta ta dawo, baka son ta ka sake ta daga nan, yi ruwanka. Ba abin da ya haɗa ni da alaƙa ku can kai da ita abin da ya shafe ku ne. In ka ga ba za ka iya haƙura da irin halin da take maka ba, to ka sauwaƙe wa yar mutane. In kuma kasancewar za ka iya, to ka yi haƙuri da haka, haka dama take mu a nan.
To shikenan, zan yi shawara duk abin da na shawarta za ka ji.
Yauwa, tun da ta taso haka take. Eh, ka je can ka yi abin da eh, amma yana ta ji ko zargin ta kake iskanci tafi ne.
Na gode. A'a, ni ba na zargin ta.
To shi aure da zargi fa baya yiwuwa.
Gaskiya ne.
Yauwa, in zargin ta ma kake ka cire.
Yanzu dai na barka lafiya.
To.
Kar ka cije ni.
Sanda zuwa.
Ya ga.
Abubakar, ina ka je? Me ke damun ka?
Ban fahimci ina na ji ba. Ba fa ƙaramin yaro ba ne ni, ina ji ko? Kuma ke ma kin san da haka. Ba na buƙatar ki sai kin ɗau abinci kin samun a baki da zan ci. Ina da right, ina da yancin da zan nemi duk abin da nake so kuma in ɗauke shi in kai shi bakina da kaina in ci abin da nake so. Ba ni da yanci za ki zo ki tsaki na wasu maganganu?
Yanzu tsakani da Allah, matsayina na matarka, duk na tambaye ka inda ka je Abubakar, na yi laifi? Na tafi shago Abubakar, an rufe shago an sa ki ba kowa a ciki. Na tafi gurin ummanka, na je na faɗa maka ta ban ganka ba, ta ce min ba ita ma bata san inda kake ba, in yi haƙuri za ka dawo. Na kuma komawa, mahaifiyarka ta kore ni, ta ce ba ruwanta da ni in tafi, ita ma kar in takura mata, kar in dame ta da maganar ka. Abubakar, me ke faruwa ne dan Allah da Annabi?
Kin sauke? Na ce kin sauke? Wannan shine sai me? Sai me? Ina da dama da zan yi duk abin da na ga dama, in ji duk inda nake so, in zagaya a duk inda na ga dama. Sai me zaki tsaya kaina kina mun shouting akan me?
Hayaniya Abubakar, yi fa matarka ce Abubakar, me ya kawo maganar hayaniya?
Ya zaki zo ki tsaya gaba na kina mun shouting? Na dawo ne dama ki zo ki mun hayaniya?
Yanzu Abubakar, saboda ina maka magana shine shouting?
Yes? Shigo?
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Haba, har yanzu kana nan baka canza kayan nan ba? Tun ɗazu nake jiran ka.
Wow. I'm sorry dear. Ba ni minti 3. Zo mu je daga ciki sai ki zauna. Ko?
Kinga. Ki haƙuri kin ji? Ki tsaya daidai gurin. Abubakar, wannan matar ba za ta shiga cikin ɗakina ba. Ɗakina ne ba nata ba. Me yake damun ka? Abubakar, me na maka? Ba ka jin tsoron Allah? Ba ka jin tsoron saduwarka da Ubangijinka Abubakar? Abubakar, wallahi tallahi na so ka, kuma har yanzu Abubakar ina son ka tsakani da Allah. Wannan matar ba ta son ka tsakani da Allah Abubakar. Ni ne na san dalilan da na gani Abubakar ya sa na aure ka. Amma ban aure ka don ka ci min mutunci ba. Har Abubakar ka shigo mu da wannan katuwar matar a cikin gidana, ka ce za ka shiga da ita ɗaki na Abubakar, ba ka tsoron Allah?
Ni? Au. Dama wannan kucaka ka ɗauko?